Saboda wasu da suke taɓa fushin Ubangiji, idan fitinar ta taso ba iya kawukansu za ta tsaya ba. Tana shafa al'umma ne ga baki ɗaya. Yanzu misali kamar ƙasar Dubai. Suka je suka sa wa gajimare chemical saboda suna so a yi ruwa. Da masifar ta tashi ta zo, da ruwan ya zo, da aka tashi, yi musu ɓarnar da zai musu, bishiyoyi ya ciccire, ya ɓaɓɓata abubuwa, ya ambaliya. Ba iya ƙasar Dubai ɗin ya tsaya ba, sai da ya taɓa maƙotansu. Bata je bata gani ba, ƙasar Oman, sai da ita ma abin ya shafe ta. Kun ga ba su suka yi laifin ba, ba su suka saka chemical ɗin ba, 'yan Dubai ne suka sa, amma ƙarshe sai da ya taɓa su. To irin haka ne, akwai ƙadamin da an taɓa fushin Ubangiji ba waɗanda suke iya laifin ba ne za su shafa wasu. Yanzu wannan laifukan da muke manya-manya, irin su luwaɗin nan da su lesbian da ake yi, duk ba su suke sama a cikin musiba ba. Yanka jina ne da ake yi, tsaface-tsaface, wanda yake tsafin shi kaɗai abin yake samu? A'a, har da wanda basu je basu gani ba. Zaluncin al'umma da ake a danne wani bawan Allah aka taɓa shi, wallahi in Allah ya fushi, abin sai yayi abin da ba a tunani. Saboda yanzu da muke lafiya ma addu'ar bayan Allah ce, wanda kuma Allah na ta ɗebe abubuwansa a hankali, wanda su suna bin Allah lillahi billahi sun tafi, su ne waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, wanda ake faɗa su.